Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kyautar Allah Ce. Wanda marubuciya Amina Umar Faruk ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda idon ya buɗe tare da sake watsa mata mugun kallo, wanda ya sa ta ji gabanta ya yi mummunan faɗuwa, yayin da wani irin mugun tsoron shi ya kama ta. Abinka ga mara gaskiya ai kam tuni jikinta ya ɗauki ƙyarma. Cikin tsawa ya ce, "Daga ina kike? Kuma wane ne ya baki izinin fita?" Cikin rawar murya ta ce, Dama na shiga gidan Baffa Almustapha." Cikin tsawa ya ce, "Dalla gafara can, rufe min baki a gurin nan, maƙaryaciyar banza da wofi. Ke kam kin ji haushin rayuwarki wallahi. Kuma bari ki ji na gaya miki, daga yau, daga rana irin ta yau, kika sake fita ba tare da izinina ba, wallahi sai na yanke sauran alaƙar da ke tsakanina da ke. Idan kuma kina ganin ba zan iya ba, to bismillah ki sake fita ba tare da izinina ba ki gani." Sannan ya ja tsaki ya nufi part ɗin Hajiya rai ɓace yana faɗin, "Idan ba ƙaddarar Ubangiji ba, ta ya za a yi na zauna da mazinaciya fasika? Kai, Allah dai ya isa tsakanina da ke Jana." Daidai lokacin da ya isa bakin ƙofar shiga part ɗin, tsayawa ya tabbatar ya koma normal ta yadda ba za a fahimci komai ba. Sannan ya shiga falon bakinsa ɗauke da sallama. Jana kam tun da Habib ya tafi take nan tsaye kamar gunki, jikinta kam sai rawa yake. Yayin da ƙirjinta ya ci gaba da bugawa domin wani irin kwarjini ya mata yau sosai. Ga wani irin mugun tsoronsa da take yi yanzun, wanda ta rasa dalilin da ya sa take jin haka. A hankali ta ɗaga ƙafa ta fara tafiya tamkar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Zuciyarta cike da wani irin mugun tsoron kalaman Habib da ya ce idan ta sake fita ba da izinin shi ba, sai ya yanke sauran alaƙar da ke tsakaninsu. Cikin sanyin jiki ta furta, "To me Bibi yake nufi?" Ni kam da ke gefe cike da takaicin da na ce, "Oho miki, je ki tambaye shi mana, tunda ke ƙwaƙwalwarki ba ta tunanin komai sai timɓele." Haka dai ta nufi part ɗinsu jiki ba ƙwari, ba kowa a falon ƙasa, don haka sai ta nufi falon. Da haka sai ya nufi falon sama da sallama. Lili da Jiniyo ne zaune suna kallon fim ɗin cartoon. Da haka su ne suka amsa sallamar. Yayin da suka tashi da gudu suka nufe shi suna faɗin, "Oyoyo Daddy." Lili ya ɗauka tare da shafa kan Jiniyo cike da farin ciki ya ce, "Oyoyo my Lili." Sannan ya ce, "Kun dawo, ya su baban?" Yana nufin gidan su Jana. Jiniyo ya ce suna lafiya. Ita kam Lili baki ta turo ta ce, "Dad, shi ne kuka tafi unguwa kai da Anty Diya. Shi ne ba ta je da ni ba ko? Kuma ita ma Anty Jana ba ta daɗe da mu ba." Ya ce, "I'm so sorry my Lili." Ta ce, "Dad, ina kuka je?" Ya ce, "Injection." Ido ta zaro cike da tsoro ta ce, "Daddy, allura?" Ya ce, "I, ba mu da lafiya ne ni da Limata. Ni da Limata. Yanzun ma za mu koma a sake yi mana wata allurar, ke ma za ki je ko?" Da sauri ta ce, "No Daddy, ni dai ba zan je ba." Ya ce, "To shi kenan." Daidai lokacin da Hajiyarmu ke haurowa sama, da alama daga gurin Abba ta fito. Sauke Lili ya tare da tsugunnawa cikin girmamawa ya gaida ita. Ta amsa tare da zama, shi ma zama ya a ƙasan kafet. Hajiya ta ce, "To ku tashi ku je ku gaida Abba." Da sauri suka ce to, tare da tashi da gudu suka nufi step ɗin sauka ƙasa. Da sauri Habib ya ce, "Be careful." A tare suka ce, "Okay Daddy." Cikin sanyin murya Habib ya ce, "Hajiyarmu, kuna da sauran abinci?" Da sauri ta ce, "Abinci kuma? Ina matanka? Ko da yake na ji su Lili sun ce duk ba kwa nan ko?" Ƙeya ya sosa kamar mara gaskiya sannan ya ce, Ni da Limata muna nan a ɗaki. Zazzaɓi ne ya rufe ta shi ya sa." Da sauri ta ce, "Asha, zazzaɓi kuma?" Ya ce, "I wallahi, har da ni, shi ya sa ba ta samu yin abincin dare ba." Ta ce, "To da sauƙi dai ko?" Ya ce, "I." Ta ce, "To Allah ya sawwaƙe. Akwai abinci, bari na sa Laraba ta zubo muku." Cike da farin ciki ya ce, "To mun gode, Allah ya ja kwanan hajiyarmu." Ya ƙarashe faɗi tare da sakin kyakkyawan murmushi. Ita ma murmushi ta ba tare da ta ce komai ba, Ta tashi ta nufi kicin. Diya ma bata tashi ba sai da ta yi sallar isha'i kamar yadda ta saba, sannan ta tashi. Ta naɗa abin sallar tare da cire hijab. Zama ta yi a gefen gado tare da riƙe ciki tana yamutsa fuska. Can sai ta rufe hannu ɗaya cike da shagwaɓa ta ce, "Ni dai gaskiya yunwa nake ji." Can kuma sai ta miƙe ta fara tafiya a hankali domin jin jikinta take ba ƙwari sosai. Kicin ta nufa daidai lokacin da Jana ta shigo, kallon Diya ta yi tare da watsa mata harara, tare da jan tsaki, sannan ta haye sama. Ita kam Diya ko kallon Jana ba ta ishe ta ba, hasali ma baki ta taɓe tare da shigewa kicin abinta. Tana faɗin, "Oho dai, sai dai harara kam. Amma ba zan daku ba wallahi." Tsaki ta tare da kai hannu ta buɗe wata kula mai kyau wacce ke ɗauke da sauran abincin rana. Wato jollof ɗin shinkafa da wake ne da manja da ya ji kayan lambu. Ga kayan ƙamshi sai kifi sai tashi yake, amma baki Diya ta tura. Tare da faɗin, "Ɗazu fa shi na ci, yanzu kuma na sake ci, gaskiya ba zan ci ba. Salon mutum ya ta faman sakin tusa." Ta ƙarashe faɗi tana dariya tare da ci gaba da cewa, "Ai duk Hamma ne da ya ce sai an yi jollof ɗin rice and beans." Rufe kular ta sannan ta ce, "Bari dai na dafa mana indomie, idan kuma ya ce shinkafarsa zai sake ci to ga ta nan, ni dai ba zan ci ba." Tana ƙoƙarin kunna gas sai ga Habib ya shiga kicin ɗin, da sauri ya riƙe mata hannu yana faɗin, "Limata, me za ki yi?" Baki ta turo ta ce, "Hamma na, yunwa nake ji shine zan dafa mana indomie. Ai kai ma ka ce kana jin yunwa ko?" Ya ce, "I Limata, amma yau ba za ki yi girki ba, kin ga ga abinci can na samo gurin Hajiyarmu." Ta ce, "To." Da kanshi ya ɗaukar musu plate da spoon, ita kuma ta ɗaukar musu drinks a cikin fridge da cup. Sannan suka nufi ɗakinsa. A tsakiyar ƙaramin falon shi suka baje yayin da Habib ya zaunar da Diya kan cinyar shi. Kula uku ne, ɗayar shinkafa ɗayar kuma miya ne da ya ji naman kaza. Ɗayar kular kuma ban san me ke ciki ba don bai buɗe na gani ba. Zuba musu shinkafa da miyar ya suka fara ci, kasancewa spoon ɗaya ya ɗauko. Don haka sai ya bata sannan ya ci. Sun yi nisa da fara cin abincin sai Diya ta ce, "Hamma na, me ke cikin wannan kular?" Ya ce, "Oh sorry, I don't know wallahi Limata, Hajiyarmu ce ta ce na kawo miki." Murmushi ta tare da cewa, "Allah sarki Hajiya ta, bari na gani menene." Ta faɗi tare da ɗaukar kular ta buɗe. Farfesun kayan cikin rago ne da ya ji kayan yaji. Kayan yaji na ƙamshi da sauce sai tashi yake. Ta ce, "Wow, ya Allah ka bar ni da Hajiya ta." Habib ya ce, "Amin." Daidai lokacin da ya ɗebo shinkafa zai kai bakinta, da sauri ta ce, "Na ƙoshi. Amma na my favorite food ɗina zan ci." Ya ce, "To, ɗan cinye wannan ɗin kin ji?" Cike da shagwaɓa ta ce, "Mm, ni dai wannan zan ci." Ya ce, "To shi kenan, ni ma bari na ajiye sai mu ci tare ko?" Ta ce, "I." Nan suka fara cin farfesun suna santi har suka gama suka sha lemon. Sannan Habib ya kwashe kayan ya kai kicin, sannan ya dawo ya ɗauke ta cak. Suka nufi cikin bedroom ɗinsa yana faɗin, "Za mu je Limata. Zo mu je Limata ki ga wani abu." A gefen gado ya zaunar da ita tare da cewa, "Ina zuwa." Gurin wardrobe ya nufa ya buɗe ya ɗauko wata leda fara mai kyau. Ya dawo saman gadon ya hau tare da ce mata, "Matso nan ki gani." Ta yi kamar yadda ya ce. Cikin ledar ya ciro wasu jajayen kwali masu kyau da ƙarami da babba. Babban ya fara buɗewa. Wata set ɗin danƙarerriyar sarƙar zinare da ‘yan kunne da abin hannu da zobe har da irin ‘yar sarƙar nan ta goshi mai asalin kyau da tsada. Kallon Diya ya yi wacce ta tsaya tana kallon sarƙar da ta mugun ba ta sha'awa. Murmushi ya tare da cewa, "Do you like?" Da sauri ta ce, "Yes, I really like it, Hammana." Miƙa mata ya ce, "Ga shi dama ke na siyo wa Limata." Karɓa ta tana godiya, sannan ya ciro key ɗin mota ya miƙa mata, ta karɓa tare da cewa, "Wannan key ɗin motar fa?" Ya ce, "Naki ne na siya miki." Bata bari ya ƙarasa ba ta yi tsalle ta rungume shi cike da farin ciki ta ce, "Wayyo Hammana, za ka kashe ni da daɗi." Cike da zolaya ya ce, "Oh my Lima, za ki karya ni." Dariya ta tana faɗin, "Na gode, na gode sosai, jazakallahu khairan Hammana. Allah ya tsare min kai." Tana faɗi ne tare da yi masa kiss a goshi da kumatu har da hanci. Gani ya bata yi masa a baki ba ya sa shi cewa, "Hi."
My sweet, me wannan ya yi? Ya ƙarashe faɗi tare da turo mata bakin shi. Dariya dai ta ce bai yi komai ba. Ya ce to oya, shi ma ba shi nashi tukuicin mana. Ai kam da sauri ta yi domin tuni ta zama expert a wannan fagen. Ganin yana shirin birkice mata ne ya sa ta cirewa daga nashi tare da kwantar da kanta a kafaɗar shi. Tana sauke numfashi. Yayin da hannunta yake shafa lallausan sajensa, a hankali ta ce, Hammana, na gode sosai. Yanzu me kake son na yi maka? Rungume ta yi sosai ba tare da ya ce komai ba, ya ɗauki ƙaramin kwalin nan ya buɗe ya fito da wani kyakkyawan zoben zinare mai harafin H guda biyu a samansa. Hannunta ya kama ya sa mata zoben, sannan ya tura hannun cikin ƙirjinsa cikin rikitacciyar murya ya ce, Limata, ina son ki, ina ƙaunar ki fiye da kowace ‘ya mace a duniya. Idan kika cire Hajiyarmu, to babu wata ‘ya mace da take da matsayi a zuciyata irin ki, Limata. Don Allah ni ma ina son ki so ni, ki ƙaunace ni a zuciyarki fiye da kowane ɗa namiji a duniya. Idan aka cire Baffa, ba na son ki ba wani ɗa namiji zuciyarki idan ba ni ba, kin ji Limata? A hankali ta ce, to Hammana. Ya ce yauwa, na gode Limata. Sannan ki yi min alƙawarin ba za ki taɓa ba wa wani ɗa namiji kanki ba. Ku yi irin abin da muka yi ɗazu ba. Idan kika yi haka mutuwa zan yi, Limata. Shiru ta yi na ɗan wani lokaci can kuma sai ta tashi da sauri ta ce, Hammana, dama ana yin haka ne? Ya ce i, wasu matan na yi. Ido ta zaro cike da tsoro ta ce, zina fa kenan. Ya ce i Limata, ai wasu matan da aure a kansu suke aikata zina. Ido ta rintse domin ji ta wani irin abu ya soki zuciyarta. Kasancewar ta riga da ta san illolin zina, wanda ta karanta ta gani, kuma an sha faɗa musu a makarantar islamiyyarsu. Don haka ne ta ƙyamaci zina da tsanarta sosai a rayuwarta. Take kuma neman tsari da ita a koda yaushe. Tunawa da irin illolin ne ya sa ta saki wani irin kuka mai cike da ɓacin rai. Da sauri ya ce, Limata, me ya faru? Wani irin kallo ta watsa masa wanda ya sa shi jin muguwar faɗuwar gaba. Cike da tsoro ya ce,
Limata, wai me ya faru ne? Cikin kuka ta ce, to ba kai ba ne kai tunanin zan aikata zina da aure a kaina ba? Da ƙarfi ya ce, no Limata, ban yi tunanin haka daga gare ki ba. Ya faɗi yana ƙoƙarin jan ta zuwa jikinsa. Da sauri ta matsa cike da jin haushi ta ce, kar ka taɓa ni, ka ji ko? Ido ya zaro cike da tsoro ya ce, what? Limata, kar na taɓa ki fa kika ce. Ta ce i, kuma ai ka yi tunani tunda har ka ce kar na aikata wannan abun da muka yi kai da wani ɗa namiji. Wanda ni sai yanzun ma na tuna an sha faɗa mana a Islamiyya cewa wannan abun mata da miji ne kaɗai Allah ya halasta su yi shi, idan ba mata da miji ba to duk waɗanda za su yi shi to zina ce. Haka ne ko? Da sauri ya ce eh Limata. Ta ci gaba da cewa, sannan ka ce wasu matan auren suna yin zina da aurensu ko? Da sauri ya ce, wallahi Limata, sosai wasu matan auren suke aikata zina da aurensu. Wani kuka ne ya sake ƙwace mata mai cike da tsantsar ɓacin rai ta ce, shi ne ka yi tunanin ni ma ina ɗaya daga cikinsu ko? Hammana, shin ka manta illolin da ke tattare da zina ne? Tare da azabobin da Allah ya tanadar wa masu aikata zina? Da sauri ya ce, a'a, ban manta ba. Ta ce, shi ne kake alaƙanta ni da ita? Ya ce, a'a Limata, wallahi ban alaƙanta ki da ita ba. Ta ce, ka yi, don haka ba ruwana da kai. Ta ƙarashe faɗi tare da ƙoƙarin sauka daga gadon yayin da hawaye ke bin kumatunta sosai. Cike da tashin hankali ya ja ta jikinsa ya rungume ta sosai tare da cewa, a'a Limata, kar ki ce haka nan. Wallahi ban faɗi hakan da wata manufa ba. To ta yaya ma za a yi na alaƙanta Limata da wannan mugun abu? Zina fa, haba Limata. Cikin kuka tare da ƙoƙarin ƙwace kanta daga gare sa ta ce, ka ce, kuma ka san Allah ya ce, la taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Shi ya sa na tsani zina a rayuwata, kullum nake roƙon Allah ya tsare ni da aikata ta. Nake kuma roƙon Allah ya shirya masu aikata ta. Da sauri ya ce, wallahi Limata, ni ma na tsani zina a rayuwata. Ta ce, amma shi ne yau da kanka kake alaƙanta ni da ita ko? Ta ƙarashe faɗi cike da matsanancin kuka. Gaba ɗaya Fatiya ta birkicewa sosai take kuka tare da son ƙwace kanta daga gare shi.
Amma ina, ta kasa hakan saboda ya riƙe ta sosai. Yayin da hankalin shi idan ya kai miliyan to duk sun tashi. Musamman kukan da yake taɓa masa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.